Kashi. A daidai lokacin da ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke fama da matsalolin taɓarɓarewar tsaro a wasu yankuna.
A ganni arena in an taba a saka shi, wallahi ni abbakin kare mai tafiya wata guda ba guzuri.
Kuma fargaban kawo farmaki daga ƙungiyar ta ECOWAS domin dawo da tsohon shugaban ƙasa kan karagar mulki.
Kai sa kai hawainiya nake, ba ni son ka samin dibi.
Za dai ku yadda ƙasar ta Rasha ta tallafa wa jamhuriyar Nijar da wasu ingantattun kayan yaƙi na tsaro waɗanda za su tabbatar da ingancin tsaro a yankin Sahel da kuma kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan bayan da suka jima suna addabar yankin.
Damisa nake, ba ni son ka samin kallo. Ka san siga kore a hito sai manya, yaro ba su iyawa. Yaro ba su iyawa wacce ai yaro yaro ka mutuwa dai rana tunda yaro ba su hankurin gomozo.
Haka zalika dai kuma za dai ku ji yadda gwamnatin sojin ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani suka buƙaci ƙungiyar ECOWAS da ta ba su lokaci kaɗan domin za su yi taro da 'yan ƙasa na jamhuriyar Nijar, za su tattauna game da batun dawo game da batun sako Muhammadu Bazoum da kuma cika ƙuridin da su ƙungiyar ECOWAS ɗin suke buƙata da kuma janye takunkuman da aka kaɓa wa jamhuriyar Nijar.
Kaga gomozo nake mai kare hauren sofo. Kware nake.
Abdurrahman Tchiani dai ya ce cewa za su tauna da 'yan ƙasa na jamhuriyar Nijar domin jin nasu ra'ayoyin akan shin sun amince da tsako tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da kuma janye takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa musu, ko kuma a'a kawai a fito ta wani hanya domin samun mafita a ƙasar ta Nijar ba tare da an sako Muhammadu Bazoum ko kuma mai da mulki ga fararen hula ba. Masu sauraro dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin kafin nan dai mu tsunduma gudanar rahotannin. Haka zalika dai za dai ku da kotu ta buƙaci aka saki ɗan tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Salim, a halin da ake ciki dai za a arce da shi ya bar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, za dai mu so da ku danna wani subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma yankin Sahel suna fama ne da matsalan taɓarɓarewar tsaro, inda 'yan ta'adda ke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, waɗanda suke ikirarin jihadi a yankin Sahel. Hakan ne dai yasa ƙasar ta Rasha ta fara ba da tallafin muggan kayan yaƙi masu inganci waɗanda za su iya taimakawa da kuma tabbatar da tsaro game da inganta zaman lafiya a yankin Sahel baki ɗaya. Tabbas dai wannan gudumawa da ƙasar ta Rasha ta baiwa ƙungiyar ta AES abin ya matsi gagarumin yi wa ƙasar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daɗi yadda ƙasar ta Rasha ta tallafa musu da makamai. Hukumomin mulkin soji a Nijar sun saki Salim Bazoum, ɗan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, wanda aka hamɓarar da gwamnatinsa a watan Yulin da ya gabata, wanda ake tsare da shi tare da mahaifansa. A cewar wani hukuncin da kotun sojan Yamai ta yanke wanda kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP ya bayyana, ya ce Salim an yi masa sakin wucin gadi da alkalin da ke bincike na kotun soji, sannan kotun ta ce ya kasance cikin shiri idan shari'a na buƙatar sa. Salim Bazoum mai shekaru 23 ya bar Yamai zuwa Lome can ƙasar ta Togo, inda dai zai kwashe makonni da dama tana yin tattaki domin shiga tsakani da gwamnatin soja da ke kan madafun iko. Salim ya tafi can ƙasar ta Lome, wato can ƙasar ta Togo, inda dai Togo ta kwashi kwanaki da dama domin ganin ta shiga tsakanin sojojin da suke da madafun iko da kuma ƙungiyar ECOWAS na bar da tsohon shugaban Muhammadu Bazoum ɗin da suka yi. Har yanzu dai ECOWAS dai tana nan akan bakanta a gurin ganin dole dole sai ta dawo da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum da kuma dawo da mulkin fararen hula a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. A jamhuriyar Nijar, yayin da ake jiran tattaunawa tsakanin ƙungiyar ECOWAS da hukumomin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, gwamnatin Nijar ɗin ta nemi da ƙungiyar ta ECOWAS da ta ɗan ba su lokaci har su gudanar da babban taro na ƙasa da 'yan ƙasa. Wasiƙar dai duk da cewa ba wasiƙa ba ce da aka so ta yaɗu haka ba, shugaban gwamnatin Nijar ya rubuta wa ministocin harkokin wajen ƙasar Togo na ganin cewa Togo dai na a matsayin mai shiga tsakani kuma mamba a kwamitin tattaunawa da tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙungiyar ECOWAS don ganin Nijar ɗin ta samu gudanar da tattaunawar da take shirin yi da ɓangarorin ƙasar don samar da cikakken tsari na tafiyar da mulkin riƙon ƙwarya, musamman ma dangane da wa'adin da 'yan ƙasar ta Nijar ke son a ɗauka na tsawon mulkin riƙon ƙwarya kafin a maida mulki ga fararen hula. Tuni dai a ɓangaren masu goyon bayan hambararren shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum, ta bakin Sahani ne Muhammadu, ake ganin lamarin na gwamnati a matsayin jan ƙafa don kar su saki tsohon shugaban da iyalansa kamar yadda yake cikin ƙa'idojin ƙungiyar ta ECOWAS. Sai dai a daidai wannan lokaci da ake batun neman ƙungiyar ta ECOWAS da ta dakata da wannan tattaunawar har a kammala taro na ƙasa a Nijar, akwai kuma wata wasiƙa da ke yawo ta shafukan sada zumunta da ake nuni da tattaunawa ta wayar tarho tsakanin shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka da kuma shugaban ƙasar Nijar na mulkin sojan.
Tunda har yanzu ba mu kai ga samun tabbacinsa ba daga ɓangaren fadar shugaban ƙasar na Nijar. Sai dai da yake magana kan wannan batu, Mamani Batar, ɗan ƙungiyar fararen hula mai shari'a kan harkokin yau da kullum, na ganin cewa wannan ba wani sabon batu ba ne idan aka yi la'akari da jawabin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, inda ya taɓo wannan batu a cikin sa. Abinda kowa ke jiran gani dai shine yadda wannan zaman taro na 'yan ƙasar ta Nijar zai gudana, inda kowa zuwa idanu ya ga irin matakan da za a ɗauka na ganin an tsaye da cikakkiyar ƙibla ta mulkin riƙon ƙwarya a ƙasar ta Nijar, wanda ba lalle ne ba ƙungiyar ECOWAS ta aminta da matakan da taron zai ɗauka, musamman ma a fannin wa'adin mulkin na riƙon ƙwarya. Su dai ƙungiyar ECOWAS suna buƙatar da nan da 'yan ƙanƙanin lokaci a gaggauta dawo da mulki ga fararen hula, kuma kazalika a sako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Sai dai kuma magoya mulkin soji a jamhuriyar Nijar gani suke fa bai kamata a ce tun yanzu za a fitar da wa'adin kwanakin da za a yi a dawo da mulki ga fararen hula ba. Wasu ma gani suke kawai Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da jarragamancin mulkin a jamhuriyar Nijar ba tare da ma an bayyana ga ranakun da za a maido wa mulki ga fararen hula ba. Duk da ita ƙungiyar ECOWAS ta bayyana akan cewa dole fa ba za ta taɓa iya janye takunkuman da aka kaɓa wa jamhuriyar Nijar ba, dole sai idan sojawan sun amince sun ɗebi wa'adi ƙanƙanin lokaci na mai da mulki ga fararen hula gami da kuma sako tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum. Kafin nan dai za a fara a rage takunkuman da aka kaɓa wa Nijar ɗin, daga bisani kuma sai a janye takunkuman gaba ɗaya idan suka maido mulki ga fararen hula. Shin masu sauraro, musamman ma idan 'yan jamhuriyar Nijar ne ku, shin shekaru nawa ko kuma watanni nawa kuke son sojawan mulkin soji na Nijar su ɗauka kafin su dawo da mulki ga fararen hula? Shin kuna so da a sako Muhammadu Bazoum da kuma mai da mulki fararen hula ga jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a kuna so a ci gaba da riƙe Muhammadu Bazoum, Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da mulki? Amma dai kafin ku bayyana irin naku ra'ayoyin, ku fara duba halin da ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke ciki sakamakon irin waɗannan takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa, wanda kuma ta yi alwashin cewa ba za ta taɓa janye su ba har sai sojawan sun amince da sako Muhammadu Bazoum da kuma ɗiban ƙanƙanin lokaci na wa'adin da za su mai da mulki ga fararen hula. Kafin nan dai za su amince su dawo da mulki, kafin nan za su amince su janye takunkuman da so kakkaɓa wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS ya sha alwashin cewa dole sai sun san hanyoyin da za su bi domin ganin an sako Muhammadu Bazoum kamar yadda aka sako ɗansa. Duk da tun a baya can Abdurrahman Tchiani ya bayyana a wata hirar da aka yi shi a gidan talabijin na ƙasar ta Nijar akan cewa su ba sa tsare da iyalan Muhammadu Bazoum, iya Bazoum kawai suke tsare da shi. Muhammadu Bazoum ɗin ne ya ce cewa shi bai amince a raba shi da iyalan nasa ba, shi da kansa ya umarci iyalan nasa da su zauna a tare da shi, ba wai sojoji ne suka tilasta iyalan Muhammadu Bazoum da su zauna ba. Kamar da Abdurrahman Tchiani ya bayyana a wani tattaunawa da aka yi da shi a batun tsare Bazoum ɗin da kuma iyalan nasa. Tabbas dai lamarin juyin mulki a ƙasashen Afirka dai har yanzu dai yana barin baya da ƙura, yayin da ƙungiyar ECOWAS take neman magance yawan matsalar taɓarɓarewar juyin mulki da ake yi. Shin masu sauraro, a naku tunanin menene yake janyo yawan juyin mulki a ƙasashen Afirka ta Yamma? Shin laifin shugabannin da ake musu juyin mulki ne, ko kuma a'a kawai sojojin da suke juyin mulkin ne dai suke da son abin duniya da kuma son iko? Juyin mulki na jamhuriyar Nijar dai tabbas dai abin ya matuƙar gagarumin girgiza wasu ƙasashen duniya, waɗanda har yanzu dai suke ci gaba da Allah wadai da kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum ɗin da aka yi a jamhuriyar Nijar, wanda har yanzu dai ba a sanya ranar da za a sako shi ba ko kuma mai da mulki ga fararen hula, yayin da sojawan suke neman a ƙungiyar ECOWAS ta ba su ƙanƙanin lokaci domin tattaunawa ganin hanyoyin da za a bi domin dawo da mulki ga fararen hula a jamhuriyar Nijar, in haka mai yiwuwa ne daga 'yan ƙasa.